Kitaba ka yi komai. In kana da hikima, domin hikiman nan shi zai fita rayuwar duniya duka baki ɗaya. Yara ga abin da suka rashe mu gode musu sosai, domin ba kowa zai haka nan ba. Kai ne baka lafiya ko ciwo ya same ka, problem kanka ma ya ishe ka ma, balle sauran abin da ya zo. Shi yasa jama'a, don Allah don Annabi, masu arzikin mu, masu attajiran mu, domin Allah, inda ya ku sa kuɗi ku kenan. Matasa, makanci, wallahi alazim, babban abu ne ya sami musulmi, ko kowa ko ba musulmi ba, hatta ma Christians ma duka. To kaga inda yawancin mu muka yi sakiya, wallahi musulmi ko hankuri, in ne muku da laifi na abin ga, wallahi ba mu da taimako, ba mu da taimako ko kadan. Na tuna lokacin da yake ina zuwa Korle Bu, ina treatment. Unfortunately, shi na iska wani man, ba so ba sai na manta da shi, sunan shi da ya faɗi min ta yi da kwana biyu. Shi ya tambaye ni, amma suna da glaucoma abin ga community da suke zama, amma suna ta kusa da Osu Cemetery. Amma dai na yanzu, amma insha Allah sai help na. Okay, please. Thank you very much. If Allah will be there, unfortunately, I once a time went to my hospital at Korle Bu Hospital for my treatment. Unfortunately, I saw a gentleman. I don't know his name, so I don't forget. It's a long, long time ago. So he asked me that he invite me at Osu, one of the churches. I don't, he didn't Pentecost or this thing, near the Osu Cemetery. In fact, he promised to come. Then he called me, he took my number. And later he called me. He said, "Okay then, who is that nature?" Mr. Isa Jibril. I said, "Fine. I will arrange. At where? If you can come to Nima." Gaskiya she gaskiya she zo da lori. Muka kai office. Unfortunately, ya ba da abin da zai gaya min da kuma ce unfortunately ni musulmi ne, kuma ni musulmi nan, I'm a practice Muslim, full Muslim. So man na prefer him die blind na by kill wani ba da gift. Wallahi, no wonder. Sai mutum da na kokara kana domin baka da lafiya lokacin kuma da na ciwo ya kame ni. At the time that I got this vision impediment, I have a six children. Wallahi, very, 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 very young, young, young men. Wasu na zuwa Burma Camp. Duka su na zuwa Burma Camp. Duka su Burma Camp. From Nima to Burma Camp. Transportation and then. Unfortunately, na try best na. Kuma when you are very young, then you have to do something. Do for yourself for the future. Unfortunately, very sorry, I have a this thing in my tongue sometimes I do cut and whatever. So I can't recite much. I do my echo, abin ga na cut much. That's good. So in fact, jama'a, ina roƙon ku domin Allah don Annabi, yaran mu matasa, ba sai ba su da ba su lafiyan ga, domin Allah, malumman mu, imaman mu, addinan mu, don Allah ku ta preach, ku yi preach kan wani abuwa. Unfortunately, Ghana government ya yi sake. Inda ya sake ni, Ghana government, politicians suna jin da abin da su samu ne. Wallahi, Ghana government, they do deal with this vision impediment always, especially we Muslims. In fact, we do suffer a lot. We Muslim impediment, we are serious suffering. None of them. Sometimes the Muslim contribute to us. But when it's about that, they will come to lie as it is. So please, the Ghana government, they should take out the people, especially Muslim. They have to serious take on us. They build our mosque or houses of Muslims or masjids, masajids for our future. Because please, our masu arzikin mu dai, domin Allah don Annabi, please, su yi contribution towards abin nan. Kuma na samu labari kamar organizers su samu babban acres ko acres 2 ne, ba sani ba dai, I don't know much. Domin Allah don Annabi, a invest future yaran ga, don abin da Allah ya ba su ga, babban karatun da Allah ya ba su ga, future zai amfana da mu ne. Ki da ba mu ba, wasu daban za su zo, wasu daban da za su zo, yaran mu. Shi yasa da abin da ke cikin ne ban magana much. In Allah ya sa da iko Allah na try wani best da dai mu yi organize ko Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Dan kada kuskuren da Allah kiyaye mu baki ɗaya. Organizers kuma Allah kiyaye ku, ya ja zamanin ku. Maluman makarantar kuma Allah ya kiyaye su, ya ji su lafiya baki ɗaya. Manyan maluman mu Allah ya ji su lafiya. Chief imam mu da sauran chiefs na duka Allah ya kai su, ya taimake su baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhuka Isa Jibril Adam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna gode ma Alhaji Isa Jibril Adam da wannan ainihin wato dan bayanin da yake ya muna, ya jawo hankulan mu kan ainihin wato 'yan uwayenmu da yake Allah ya jarbace su. Mu bar hankalin mu ya koma wurin nan sau da yawa, insha Allah.
Now, alhamdulillah, we would like to acknowledge the donation of one of our sisters, Mahawa, or Hawau, if I should say, has donated six sachets of mineral water for this gathering. May Allah richly bless her.
And bless all those who have contributed in so many ways to make this possible. And again, I think we have MSTV Online. They are also here with us. And we have our own father, Limamin Musawa na Ankara, ko na Accra. Barka, Liman, barka da zuwa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Bismillah. Kana ganin ga mu kira coordinator ko.
Kindly bear with us. I understand there are some who don't understand the Hausa and the English, who would like to hear maybe in Twi. My Twi too is not that straightforward, so pardon with me, inshallah, once in a while we'll pass it in so that all of you would appreciate what is happening. Basically, if you recognize, you realize what one of the contestants came to do. She was called to come and recite the Quran, not by memory, but by reading. And what she was reading was the Quran, not like the Quran we know. She reads by the, they call it Braille?
Braille.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. So when one of the judges asked the question or asked her to read or recite, she has to open that page with her own, she can't see, but she used her hands to be able to open and then you recite it. So today, if you are here and you cannot recite the Quran and you have not made any effort whatsoever to do that, please, let today be a turnover, a U-turn, so that you start the 2022 on a good note. Because anyone who recites the Quran, even if it's one ayah every day, wallahi, your life will never be the same. Inshallah. Now, we are now going to
Malam na Chief Imam na zuwa nan. Chief Imam ya zo, su suka yi magana tukunan dan.
Alhamdulillah, we are so happy and so joyful today because our high table is full of personalities that are ever ready to join us and to participate. And for that matter, shortly, our own mentor, our own father, Dr. Ahmad, who is the former MP for Nima and also former Minister of State, is going to give us a short advice. And you know, advice from our elderly is something that we have to really take it very serious. So we are inviting him to join the Dr. Mustafa Ahmad. Thank you very much for the correction. At-takbir. At-takbir.
I think we have to wait until Chief Imam comes so he can do that. Yeah, just the speech. Bismillah. Yeah. Okay. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na ji wai akwai jama'an wasu nan da ba sa jin Hausa. Ni ko ina da wani formula na gwada wato Hausa cikin minutes, amma sai mai shi nan Badagombe ne, shi kadai zai iya ya samu wannan lesson. Shi sa akwai wani Badagombe da bai jin Hausa, shi ya iya zama student na for 5 minutes kafin mu kare, mai shi ne ya iya Hausa sosai. Barkanmu. Farko zan ce Peace Dawah Sun kokarta, sun yi kokari sosai, Allah ya saka musu da alheri. Ina zaune, wato MC na magana yana ba mu shawara, zan ce, in kana da kominka daidai, sai baka ka yi ka karanta aya cikin Kur'ani, sai ka zo ka gan wato ɗan uwanka wanda yayanmu ya ce wai, ya sunan shi, yana da physical impairment na sight, mai shin nan na karatun, ashe ko kai nan ka rasa abu da yawa. Shi yasa zan maimaita wannan advice da MC ya bayar, ya ce wai ko da aya daya ne rana daya, kowane rana cikin Kur'ani ya wadatar. Kuma na biyu da nake son in faɗi shine, yayanmu ya lament sosai, kamar in ka duba community, Muslim community na Ghana, ba mu taimakawa ma juna. It might appear
I understand His Eminence